وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan shine karatun littafin Addu'a min Alkitab was Sunna, wanda Malam Ahmad Sulaiman ya karanta, sannan Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya fassara zuwa harshen Hausa. Da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amsa addu'o'inmu, ya tsare mu daga dukkan sharri, ya ba mu alkhairansa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fassarar littafin Addu'a'u min Alkitabi was Sunnati.
فضل الدعاء.
Fadalar yin addu'a.
قال الله تعالى:
Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce,
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, Ka gaya musu Allah Ta'ala Mahaliccinku ya ce, Ku kira ni, ku roƙe ni, ku bauta min, zan amsa muku. Haƙiƙa waɗanda suke yin girman kai ga barin bauta min da kirana za su shiga wutar jahannama suna ƙasƙantattu. Suratul Ghafir, aya ta 60. Allah Ta'ala ya ce,
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah Ta'ala ya ce, Idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce musu lalle ina kusa, ina amsa kiran mai kira idan ya kirawo ni, don haka su amsa min su yi imani da ni domin a shiryar da su. Suratul Baƙara, aya ta 186. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce,
الدعاء هو العبادة.
Yin addu'a shi ne ibada. Allah Ta'ala ya ce,
ادعوني أستجب لكم.
Ku kirawo ni, ni kuma zan amsa muku. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, Allah Ta'ala ya ce a cikin hadisi ƙudisi,
إن ربكم تبارك وتعالى
Haƙiƙa Mahaliccinku mai yawan albarka maɗaukaki,
حيي كريم.
Mai kunya ne kuma yana da karamci.
يستحيي من عبده إذا رفع يديه إليه أن يردهما.
Allah Subhanahu wa Ta'ala haƙiƙa mai kunya ne, yana jin kunya daga bawansa ya ɗaga hannunsa sama ya roƙe shi Ya dawo masa da su ba tare da ya biya masa buƙata ba.
صفرا.
Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce,
ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم
Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, babu wani musulmi da zai yi wata addu'a a cikinta babu saɓo, babu yanke zumunta,
إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث.
sai Allah ya ba shi ɗaya daga cikin abubuwa guda uku sakamakon addu'arsa.
إما أن تعجل له دعوته.
Na ɗaya, ko dai a gaggauta masa biyan buƙatan addu'arsa nan take,
وإما أن يدخرها له في الآخرة.
ko kuma Allah ta'ala ya yi masa tanadinta a gare shi ranar alƙiyama, ya je ya tarar da ladan a can.
وإما أن يصرف عنه من السوء مثلها.
Ko Allah ya kare shi daga wani mummunan abu gwargwadon wannan addu'a da ya yi.
قالوا:
Sai sahabban manzon Allah suka ce,
إذا نكثر.
Don haka za mu yawaita addu'a kenan?
قال:
Sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce,
الله أكثر.
Allah shi ne mafi yawaitawa.
آداب الدعاء وأسباب الإجابة.
Waɗannan su ne ladubban yin addu'a da kuma abubuwan da suke jawo a amsa wa mutum addu'a.
الإخلاص لله.
Na ɗaya, mutum ya tsarkake zuciyarsa lokacin da yake addu'a, ya fuskanci Allah shi kaɗai.
الثاني أن يبدأ بحمد الله والثناء عليه، ثم بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، ويختم بذلك.
Na biyu, mutum ya fara yin addu'a da yabo ga Allah da kirari ga Allah, sannan ya yi wa Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama salati, sannan ya cika addu'arsa da yabo da kirari ga Allah da kuma ƙara salati ga Annabi sallallahu Alaihi wasallam.
الثالث.
Na uku,
الجزم في الدعاء.
mutum ya saki jiki da yin addu'a cewa za a amsa masa,
واليقين بالإجابة.
ya kuma samu yaƙini cewa wannan addu'a da ya Allah zai amsa masa.
الرابع.
Na huɗu,
الإلحاح في الدعاء.
mutum ya nace ya nace a cikin addu'a,
وعدم الاستعجال.
kuma kada ya dinga gaggawa cewa ni fa na roƙi Allah har yanzu na ji shiru bai amsa mun ba.
الخامس.
Na biyar,
حضور القلب في الدعاء.
mutum ya halarto da zuciyarsa a lokacin da yake addu'a ga Allah ta'ala.
السادس.
Na shida,
الدعاء في الرخاء والشدة.
mutum ya yawaita addu'a a lokacin da yake cikin yalwa da lokacin da yake cikin tsanani, kada ya ƙi yin addu'a sai idan yana da buƙata kawai ya yi addu'a.
السابع.
Na bakwai,
لا يسأل إلا الله وحده.
kada a roƙi kowa buƙata sai Allah, domin shi ne ya ji, ya gani, ya sani, mai bayarwa kuma ba shi da rowa.
الثامن.
Na takwas,
عدم الدعاء على الأهل والمال والولد والنفس.
kada mutum ya yi wa kansa mummunan addu'a, ko ya yi wa iyalansa mummunan addu'a, ko ya yi wa dukiyarsa mummunan addu'a, ko ya yi wa ‘ya'yansa mummunan addu'a, ko ya yi wa kansa mummunan addu'a, domin kada ya dace da lokacin da ake amsan addu'a, la'ana ta hau kansa da iyalansa da ‘ya'yansa da dukiyarsa.
التاسع.
Na tara,
خفض الصوت بالدعاء بين المخافتة والجهر.
mutum ya yi ƙasa-ƙasa da muryarsa in yana addu'a tsakanin ɓoyewa da bayyanawa.
العاشر.
Na 10,
الاعتراف بالذنب والاستغفار منه.
mutum ya sakankance da zunubin da ya yi kuma ya nemi gafara Allah bisa wannan zunubi.
والاعتراف بالنعمة وشكر الله عليها.
Sannan ya amince da ni'imar da Allah ya yi masa kuma ya wa Allah godiya a kan wannan ni'ima.
11.
Na 11.
عدم تكلف السجع في الدعاء.
Kada mutum ya ɗora ma kansa nuna gwaninta a cikin yin addu'a.
12.
Na 12.
التضرع والخشوع والرغبة والرهبة.
Na 12, mutum ya ƙanƙan da kai, ya nuna khushu'i da tsoron Allah, ya nuna kwaɗayi cikin samun rahamar Allah, kuma ya nuna tsoro ga azabar Allah.
13.
Na 13.
رد المظالم مع التوبة.
Ya mayawwa da mutane abin da ya zalunce su kuma ya tuba.
14.
Na 14.
الدعاء ثلاثا.
Ya maimaita addu'a sau uku.
15.
Na 15.
استقبال القبلة.
Ya fuskanci alƙibla in zai yi addu'a, an so yin haka.
16.
Na 16.
رفع الأيدي في الدعاء.
Ya ɗaga hannu a lokacin da zai yi addu'a idan gurin yana cikin guraren da ake ɗaga hannu.
17.
Na 17.
الوضوء قبل الدعاء إن تيسر.
An so mutum kafin ya fara addu'a ya fara gabatar da alwala in an samu ikon yin haka.
18.
Na 18.
ألا يعتدي في الدعاء.
Kada mutum ya ƙetare iyaka a cikin addu'a, ya roƙi abin da ya san ba a roƙon Allah wannan, ko kuma ya yi ganganci ko ya ta'addanci.
19.
Na 19.
أن يبدأ الداعي بنفسه إذا دعا لغيره.
An so mutum ya fara roƙa ma kansa idan zai ma wani addu'a, ya ce, Allah, ni ma ka biya mun buƙata, sannan ka biya wa wane buƙatarsa.
20.
Na 20.
أن يتوسل إلى الله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أو بعمل صالح قام به الداعي نفسه أو بدعاء رجل صالح حي حاضر.
Mutum ya nemi kamun ƙafa da tawassali da tsani ta hanyar fakewa da kiran sunayen Allah mafi kyau da siffofinsa mafi ɗaukaka, ko kuma da wani aiki na ƙwarai da mutum shi mai addu'an ya aikata aikin, ya ce, Allah, ina roƙonka don biyayyar da nake wa mahaifana, don ƙauna da biyayyar da nake wa annabi, ka biya mun buƙatata, ko kuma ya nemi wani mutum nagartacce, rayayye, halartacce, ya ce, wani taya ni addu'a a kan buƙatata iri kaza. Wannan ya tabbata, sahabbai sukan zo su cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yi mana addu'a a kan buƙatunmu, kamar yadda wani ya shigo ana hutuba ya ce, ya Rasulallah, mun rasa ruwa, kai roƙa mana Allah ya yi mana ruwan sama. Annabi ya dakatar da hutuba ɗin, ya fara roƙa ma wannan mutum yadda ya roƙi ai ruwa, sai da aka yi mako guda ana yin ruwa.
21.
Na 21.
أن يكون المطعم والمشرب والملبس من حلال.
Ana so lalle mutum ya zama abincin da yake ci ya zamo daga halal, abin da yake sha ya zamo daga halal, tufafin da yake ɗaurawa ya zamo ya same su daga halal, wannan yakan sa a amshi addu'an mutum.
22.
Na 22.
لا يدعو بإثم أو قطيعة رحم.
Kada mutum ya yi addu'a ta saɓo ko addu'a ta yanke zumunta.
23.
Na 23, abin da ke sa a amsa addu'a.
أن يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر.
Mutum ya dinga umarni da kyakkyawan aiki yana hani da aikata mummuna.
24.
Na 24.
الابتعاد عن جميع المعاصي.
Mutum ya nisanci dukkan saɓo, domin saɓo yana sa ka yi ta addu'a ka ga ba a karɓa.
أوقات وأحوال وأماكن يستجاب فيها الدعاء.
Wasu lokuta da wasu halaye da wasu gurare da ake amsa addu'ar mutum idan ya yi a wannan lokacin ko a wannan halin ko a wannan gurin. Daga ciki akwai
ليلة القدر.
Ana karɓar addu'ar mutum in ya yi ta a daren Lailatul Qadari.
جوف الليل الآخر.
Ana amsa addu'ar mutum in ya yi ta a tsakiyar dare na ƙarshe.
دبر الصلوات المكتوبات.
Ana amsa addu'ar mutum in ya yi ta a ƙarshen sallolinsa na farilla kafin ya yi sallama.
بين الأذان والإقامة.
Ana amsa addu'ar da aka yi tsakanin kiran sallah da tayar da iƙama.
ساعة من كل ليلة.
Ana amsa addu'o'in da aka yi su a kowane lokaci da daddare.
عند النداء للصلوات المكتوبة.
Ana yin amsa addu'a a lokacin da ake kiran sallah na sallolin farilla guda biyar.
عند نزول الغيث.
Ana amsa addu'a a lokacin da ake yin ruwan sama, mutum in yana buƙata sai ya roƙi Allah a lokacin.
عند زحف الصفوف في سبيل الله.
Ana amsa addu'a lokacin da aka jera sahu domin kare addinin Allah da yaɗa shi.
ساعة من يوم الجمعة.
Akwai wani lokaci a ranar Juma'a da ake amsa addu'a bayan sallar la'asar.
وأرجح الأقوال فيها.
Mafi rinjayen magana a cikin wannan lokaci na ranar Juma'a.
أنها آخر ساعة من ساعات العصر.
Shine ƙarshen lokaci daga awannin bayan la'asar.
يوم الجمعة.
A ranar Juma'a.
وقد تكون ساعة الخطبة والصلاة.
Ya iya yiwuwa kuma a lokacin da ake khutuba ne da lokacin da ake sallah, domin ana yin khutuba ne a tsakanin kiran sallah da tada iƙama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan addu'ar da aka yi a tsakanin kiran sallah da tada iƙama, Allah ba zai dawo da ita ba. Kuma khutubar Juma'a ana yin ta ne tsakanin kiran sallah da tada iƙama.
عند شرب ماء زمزم مع النية الصادقة.
Lokacin da mutum zai sha ruwan Zamzam idan ya kyautata niyya, domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ruwan Zamzam za a biya maka niyyar da ka sha saboda ita.
في السجود.
Ana amsa addu'an mutum a cikin sujjada.
عند استيقاظ من النوم ليلا.
Idan mutum ya farka da daddare.
والدعاء بالمأثور في ذلك.
Kuma ya karanta addu'ar da aka rawaito Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi in ya farka daga bacci, za a biya masa buƙata.
إذا نام على طهارة ثم استيقظ من الليل ودعا.
Idan mutum ya kwanta da alwala sannan ya farka da daddare ya addu'a, shi ma ana sa ran za a amsa masa.
عند الدعاء بلا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Idan mutum ya yi addu'a da karanta addu'ar Annabi Yunusa wanda kifi ya haɗiye shi, ya karanta wannan addu'a, Allah ya fito da shi daga cikin wannan cikin kifi, kuma Allah ta'ala ya ce in banda ya yi ta nanata wannan addu'a, da ya zauna a cikin kifi har zuwa ranar tashin alkiyama. Da haka idan mutum ya nace da wannan addu'a, to Allah zai biya masa buƙata. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin.
دعاء الناس عقب وفاة الميت.
Addu'ar da mutane suke yi bayan mutum ya mutu a yi masa kyakkyawar addu'a yana cikin addu'o'in da ake karɓawa.
الدعاء بعد الثناء على الله والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في التشهد الأخير.
Yin addu'a bayan an yi yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin tahiyyar ƙarshe kafin a sallama, in ana da buƙata sai a gaya wa Allah.
عند دعاء الله باسمه العظيم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى.
Da inda mutum zai yi addu'a ta hanyar magiya da kirari wa Allah subhanahu wa ta'ala da sunansa mai girma, wanda idan an roƙe shi da shi yana amsawa, idan an roƙe buƙata yana bayarwa, wanda za a ji shi a can gaba.
دعاء المسلم لأخيه المسلم بظهر الغيب.
Addu'ar da musulmi zai wa ɗan uwansa musulmi baya nan, ana amsa wannan addu'a, kamar yadda manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, idan musulmi ya wa ɗan uwansa addu'a ta gari ba tare da wancan ya sani ba, mala'ika zai ce, kai ma Allah ya baka irin wannan buƙatar da ka roƙa masa.
دعاء يوم عرفة في عرفة.
Yin addu'a a ranar Arfa a filin Arfa yana cikin guraren da ake amsa addu'a. In mutum ya je filin Arfa, sai dage da addu'a, domin yana cikin guraren da ake amsa addu'a.
الدعاء في شهر رمضان.
Haka a cikin watan Ramadana yana cikin lokutan da ake amsa addu'a. Idan mutum Allah ya raya shi ya tarar da watan Ramadana, ya yawaita addu'a a cikinsa ko da daddare ko da rana.
عند اجتماع المسلمين في مجالس الذكر.
Inda musulmi suka haɗu a gurin ambaton Allah, nan ma kafin su watse ana so su yi addu'a domin ana amsawa.
عند الدعاء في المصيبة بإنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها.
Lokacin da mutum yake addu'a idan wata musifa ta shafe shi, ya ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya Allah, ka bani lada a cikin wannan musifa tawa, kuma ka mayan min da alkhairi bisa wannan musifa da ta shafe ni. Idan mutum ya yi wannan addu'a ya roƙi Allah, Allah zai mayan masa da mafi alkhairi, kamar yadda Nana Ummu Salama lokacin da mijinta Abu Salama ya rasu, sai ta karanta wannan addu'a ta roƙi Allah ya ba ta mijin da ya fi nata, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta bayan ta gama takaba.
الدعاء حالة إقبال القلب على الله واشتداد الإخلاص.
Yin addu'a a halin da zuciyar mutum ta fuskanci Allah da kuma tsananin ikhlasi. Idan mutum ya ji zuciyarsa ta fuskanci Allah, ikhlasinsa ya yi ƙarfi, to ya amfani da wannan lokaci da wannan dama ya gaya wa Allah buƙatarsa.
دعاء المظلوم على من ظلمه.
Ana amsa addu'ar wanda aka zalunta idan ya yi wa wanda ya zalunce shi Allah ya isa.
دعاء الوالد لولده وعلى ولده.
Ana amsa addu'ar da mahaifi ya yi wa ɗansa ta kirki, ana amsa addu'ar da mahaifi ya yi wa ɗansa ta la'ana, don haka mu kiyaye la'antar ‘ya'yanmu domin ana amsawa.
دعاء المسافر.
Ana amsa addu'ar mutum a lokacin da yake halin tafiya.
دعاء الصائم حتى يفطر.
Ana amsa addu'ar wanda yake azumi a halin da yake azumi har zuwa lokacin da zai yi buɗe baki. Da haka masu yin azumi su yi amfani da damar su ta yin azumi su gaya wa Allah bukatunsu.
دعاء الصائم عند فطره.
Ana amsa addu'ar mai azumi a lokacin da zai yi buɗe baki, don haka mu yi amfani da lokacin buɗe baki mu gaya wa Allah bukatunmu.
دعاء المضطر.
Ana amsa addu'ar wanda ya shiga tsananin buƙata, ya shiga tsananin damuwa da tsananin ƙunci, in ya gaya wa Allah buƙata, Allah yana biya masa.
دعاء الإمام العادل.
Ana amsa addu'ar shugaba adali, wanda duk ya zama shugaba ko a gidansa, ko a kasuwarsa, ko a kamfaninsa, ko a local government ɗinsa, ko a ƙasarsa, ko a jiharsa, in yana kwatanta adalci, to idan ya yi addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala yana amsawa.
دعاء الولد البار بوالديه.
Ana amsa addu'ar ɗa na gari idan ya wa iyayensa addu'a, kamar yadda manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, Idan mutum ya mutu ayyukansa sun tsaya, ba abin da zai ci gaba da cin moriyarsa sai abu uku: idan ya yi sadaka jariya, kamar ya gina masallaci ko makaranta ko asibiti ko laburare ko rijiyar burtsatse, jama'a suna amfana, Allah zai ci gaba da bashi lada. Na biyu, idan ya bar ilimi da ake amfana da shi a bayansa, za a ci gaba da bashi lada. Na uku, idan ya bar ɗa na gari yana yi masa addu'a.
الدعاء عقب الوضوء إذا دعا بالمأثور في ذلك.
Yin addu'a bayan an gama alwala idan mutum ya yi addu'ar da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama a cikin haka, cewa za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, a ce ya zaɓi ta inda yake so ya shiga.